أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Kullum addinin musulunci yana tafiya da kowane irin zamani. Allah tabaraka wa ta'ala shine zamani. Kada mutane su dinga zagin zamani. Kada mutane su dinga zagin zamani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ni ne zamani, ni nake juya dare da rana, kuma ni nake aikata yadda nake so. Allah shine fa'alun lima yuridu. Allah shine mai aikata abin duk da ya so. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, duniya ta shiga cikin wani matsayi na firgici da tsoro. Cikin ‘yan mintuna, cikin ‘yan sakan-sakan, Allah tabaraka wa ta'ala cikin irin rundunarsa ya saukar wa da duniya wani irin rashin lafiya wanda shi kaɗai ya san daga inda abin yake, ko daga Allah don ya girmama ladan al'umma, ko daga bayan Allah waɗanda suka kauce don su dawo kyakkyawar hanya. Allah bai taɓa ajiye wani abu ba sai gurin da ya dace. Saboda haka ba a koya wa Allah wani abu, ya fa'alu ma ya sha'u, yana aikata abin da ya so. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, ciwo yakan zo daga Allah, kuma ciwon ya zama mai lada in daga Allah yake. Domin mara lafiya bai taɓa kwanciya rashin lafiya ba, ya mutu a rashin lafiyar, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya masa gafara ya kai shi gidan aljanna. Bawa bai taɓa rashin lafiya ba, ya yi haƙuri cikin rashin lafiyar har Allah ya sa ya warke, sai ya fita daga zunubansa kamar rannan mahaifiyarsa ta haife shi. Saboda haka duk abin da ya zo, idan bawa ya ce Allah, to Allah zai ce masa labbaika. In bawa ya ce Allah, Allah zai ce masa labbaika bawana. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wannan an yi ciwuka da iri-iri. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan mutane suka yi wa Allah fito na fito da zunubai, Allah ya ce ba na so, ba na so, kada ku yi, kada ku yi. Jin daɗi da nishaɗi, ƙuruciya da abin hannu, ganin ka isa, ka ce Allah ne kuma zan yi, to Allah zai maka yadda yake so. Allah zai maka yadda yake so, kuma ka daga hannu ka roƙe shi ya ce ba zan amsa maka ba. In mun zauna ‘yan uwa musulmi mu gaya wa kanmu gaskiya, ciwo rana guda ya firgita duniya, ba wai wata unguwa ko wani ƙauye ko wani gari ba, ya firgita kowa.
In a mulki ne, tun daga kan kansila har kan shugaban ƙasa, tun daga kan mai unguwa har kan sarki, tun daga kan masinja har kan minista, tun daga kan shugaban majalisa har tun daga kan masinjan majalisa ko kilina mai shara har kan shugaban majalisa ko dattawa ko wakilai. Matar aure ba gidajiya da take cikin gida ta firgita, in ta je asibiti ko tana hanya ko ta hau a daidaita sahu ko motar haya, kai atisha waccan sai ta sauri, in ba sa ba sai ta haka. Shekara nawa Allah yake cewa wa aqimus salata wa atuz zaka? Shekara 1000 da wani abu mun ƙi yin sallar sai yadda muka ga dama, zakar an ƙi a yi ta. Wa aqsidu inna Allah yuhibbul muqsitina, ku yi adalci, Allah yana son masu adalci. Innal mubazzirina kanu ikhwani shayatin, mubazzarai, almubazzari Allah ce dan uwan shaidan ne, shaidan kuma ya kafirce wa ni'imar ubangijinsa. Ya ayyuhal ladzina amanu kau wasjudu wa abudu rabbakum wa fa'alul khaira. Muna yi. Yanzu wani ka tambaye shi ƙarfe nawa ne muktarin azhar, bai sani ba, kuma ya ƙi yadda ya sanin. Amma abin mamaki yanzu ya san sunan virus, har yaro ƙarami. Duk tsiyar da mutane suke yi, duk abin da muke yi, Allah ne yake ina kallon mu, yana kallon mu. In ya haɗa ka da wani abin zaka ce washi. Wani bawan Allah ya zo a hikaya, sai da ya shekara guda bai ce Allah, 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 ya ƙi faɗa, ko a rantsuwa ko a magana, waye ga mai za a mar. Ta mala'iku suka ce, ya Ubangiji, wannan bawan naka jin daɗi da nishaɗi ba ya kiranka. Allah ya ce ni na so ya kira, bi ke kira na, in na so sai ya kira ni. Sai Allah ya ce a da a ajiye, a taɓa wata jijiyar wuyansa guda ɗaya a cikin jijiyoyin wuyar, ba na ƙafa ko hannu, a'a, jijiya ɗaya a taɓa ta, a tsaye da ita kar ta yi aiki. Aka tsayar da ita, ya tashi ya ji shi a sankare, sai ya ce ya Allah. Sai Allah ya ce labbaika bawana, amsa wakka bawana, menene? Allah ya ce ku sake shi. To ƴan uwa, jagwalgwalo ya yi yawa. Al'ummar Annabi Ludu alaihi salamu luwaɗi suka yi, Allah ya ɗaga garin gaba ɗaya, ya kifar da garin. Ka je gurin inda ake gasa gurasa, wanda ake toya waina, ka ga 'yan ƙasan ya gasu yadda ake ɗauko ta a kife. Haka Allah ya wa garin. Da aka ɗaga garin, aka yi sama da garin gaba ɗaya saboda luwaɗi da suke yi. An ce mala'ikun sama sun fara jin kukan kannukan garin. Allah ya hallaka su. To yanzu ba luwaɗin ba, aure ma ake yi. Kaga an nuna a talabijin, a radiyo, a mujalla, a WhatsApp, wai namiji ya aure namiji. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummata za su ƙara da maɗigo, mace da mace ‘yar uwarta. Shi ma muna gani a kafofin yaɗa labarai na duniya, ana haɗuwa yadda namiji zai auri mace, haka mace ma za ta auri mace. A yi biki, a yi bishasha, a yi wa Allah fito na fito. Wannan kenan. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu ko waɗanda suke irin wasan kwaikwayo, mutum ya dinga rantsuwa da girman Allah akan ƙarya, a wai wasa, ba a wasa da sunan Allah. Kar ka yi wasa da sunan Allah. Kamar yadda wasu masu mulki suke wasa da sunan Allah, shi kansa ya isa jaraba da bala'i. Mutum ya ɗau Alƙur'ani yana musulmi, ya riƙe a hannunsa, ya san ƙarya yake yi, Ko shaidar zur zai ba da, ko wata shaida ta ƙarya, ko zai ci dukiyar wani da zalunci. Shi mai shari'a yana amfani da zahiri, ya bar wa Allah baɗini. Mutum ya riƙe Alƙur'ani ya rantse da girman Allah ya cuci marayu ko maraya, ko ya cuci wani abokin hulɗarsa, ko mutum ya rantsuwa da girman Allah ya karya alƙawari. Shi mai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa alamar munafiki uku: in ya zance ya ƙarya, in yi alƙawari ya saba, idan aka ba shi amana ya ci amanar. To mu gaya ma kanmu gaskiya, ‘yan uwa musulmi. Gulma da yi da mutane da ba kalmomin da za su raba kan ‘yan uwa ya zama shine abinci a yau. Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu ji tsoron Allah, ‘yan uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisansa masu albarka ya ce lokaci yana zuwa alƙur'anin zai zama sai dai rubutu, amma ana amfani da ƙur'anin a'a. Addinin musuluncin kuma sai suna. Sun an karanta ƙur'ani, amma alƙur'anin yana nesa da al'umma. Masajiduhum amiratun, ga masallaci a cike, ga fanka, ga iya kwandishan, ga ado a masallacin, amma a rushe ki ga barin shiryar da bayin Allah. Masallaci ya zama nan ne gurin hira, nan ne gurin jafa'i. Fuka wa zalika zamanu, malaman wannan zamani wanda suke kiran kansu malamai, sharri fuqa'i, su ne mafi sharrin almajirci a wannan zamanin. Minhum kharajatil fitna, duk wata fitina daga wajen malaman take bullowa, wa ilaihim ta'udu, kuma gare su za ta koma. To ya za a yi? Malami likita ne mai wanke ciwo, mai ba da magani a sha. In ya zama da bai da lafiya, wa zai baka maganin? A wani hadisi ne Imamu Dailami, hadisin Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sayati ala nasu zamanin, da sannu a hankali zamani zai zo wa mutane, yusalluna fil masjidi, suna sallah cikin masallaci, minhum alfu rajulin, sama da mutum 1000 ko fiye, la yakunu fihim mu'minun, amma duk cikin su ba mumini, duk cikin su ba mumini. Musulunci ne kawai a baki. Imam Tabarani, Allah ya kara masa yadda, da Abu Nu'aym fil Hilya, a wani hadisin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'adhdhinu muwazzina ko mu'adhdhin, mai kiran sallah zai kirawo sallah, Allahu akbar, wa yuqimu salah, a tsaye da sallah, mutane su tashi gaba ɗaya, wa ma hum bi mu'minina, amma duk cikinsu ba mai imani. Gayi suna sallar amma ba mai imani. ‘Yan uwa musulmi, wannan lokacin ne in ya zo, almajiran wannan zamanin saboda sun bar alƙur'anin da koyarwar Annabi sun zaɓi duniya, to sun koma lagwanin fitila. Shi lagwanin fitila yana ba mutane haske, shi kuma yana ƙona kansa. To sunan malaman wannan zamani kenan. Su ɗau ayar ƙur'anin da Allah ya saukar da ita akan wani mutumin kirki, su ɗora ma wani fajiri. Su ɗau wadda Allah ya saukar akan wani fajiri, su.
Su ɗora ma wani mutumin kirki don ba sa ƙaunarsa. To ‘yan uwa, mu gaya ma kanmu gaskiya, mu kama istighfari da salati ga Annabi Muhammadu, mu kama karatun Alƙur'ani ba na riya ba, kowa ya san daidai. Mu zauna cikin ɗaki ba kowa, ko shagonka ba kowa, ko rumfar kasuwanka ba kowa, ciniki ya ɗan tsaya, ka ɗau istighfari, ka ɗau salatin Annabi, ka ɗau Alƙur'ani kana yi. Ba irin karatun da za a yi cikin dare wani ya ɗauki lasifika ya hana mutane bacci. Akwai yaro ƙarami, akwai marar lafiya, akwai mace mai jego, akwai mace mai haihuwa, akwai tsoho, akwai kaza, ka hana mutane bacci. Ba irin wannan karatun ba, ka yi tsakaninka da Allah. To wannan ciwo kafin ya zo an yi lasa, Allah ya sauƙi, Allah ya kiyaye, likitoci duk sun ba da shawarwari, an yi mura tsuntsaye ma, wata rana ma tumatiri ya game da nasa rigimar ita ma. To abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, in za mu yi, in abu na ƙaddara ne sai ya zo da sauƙi. Abinda zai faɗo kanka kamar misalin girman buhun shinkafa ya faɗo maka daidai girman ƙwayar sukari, ai ka yi sa'a. In gari ya waye, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'un alim, karanta ta uku har zuwa faɗuwar rana, ba abin da zai same ka. In kwa ya zo, Allah zai kawo maka sauƙinsa. Yamma ta yi, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'un alim. Wannan kenan ɗaya. Idan ka ga mutumin da Allah ya haɗa shi da wani abu na ciwo da rashin lafiya, idan kana buƙatar kariya daga Allah, kar wannan ciwon ya taɓa ka, sai ka ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdilan. Annabi ya ce wannan ciwon da ya samu wannan mutumin kai ba zai same ka ba, ka nemi kariya daga Allah. Alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdilan. Annabi ya ce wannan bala'in da ya samu wannan na wannan ciwo kai ba zai same ka ba. Wannan kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa surorin Alƙur'ani guda uku garanti daga Allah. Ya gaya ma wani sahabin sai ya ce ƙul, ice ya Rasulullahi me zan ce? Na tsammanin Mu'azu dan Jabal radiyallahu ta'ala anhu. Ice ƙul, ya ce me zan ce ya Rasulullahi? Ice ƙul huwallahu ahad, ƙul a'udhu bi rabbil falaq har ƙarshe, ƙul a'udhu bi rabbin nas har ƙarshe. Safiya in kai sallar asuba ƙul huwallahu ahad uku, ƙul a'udhu bi rabbil falaq uku, ƙul a'udhu bi rabbin nas uku. Haka nan magariba. Annabi ya ce sun ishe ka, ba abin da zai same ka. In ka zo kwanciya ka karanta ƙul huwallahu ahad uku da falaki uku da nasi uku, ka tofa haka, ka shafe daga kanka fuskarka iya inda hannunka zai iya zuwa, za ka kwana garau. Ko wani abu ya taso Allah zai maka kariya. Amma fa in ka yadda ka amince. A sai da Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce lokacin da rashin lafiyar Annabi ya tsanani sallallahu alaihi wasallam, sai kasance ina tofa masa, ina karantawa, ina tofawa, ina shafe jikin manzon Allah. Ai nan ma likita yakan baka wani magani ya ce ka shafa a jikinka, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To ga wannan. Yan uwa jama'ar musulmi, mu yi abin da Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Wannan ciwo Inda muke gadara cewa za mu ɗau marar lafiya mu kai, yau su mata kansu suke yi. Inda muke cewa za mu je mu siyo magani mai tsada, su mata kansu suke yi. To fa in abu ya kai gindin tura ta kai gindin bango, sai wa? Sai Allah. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka ni, Allah ya ce ka ce ina kusa da su. Allah ya fi kusa da mu fiye da jijiyar wuya, wadda in ta tsinke za a mutu. Allah ya fi kusa da kai fiye da wannan. In ka daga hannu ka ce ya Allah, Allah wannan musiba da ta saukar wa duniya, Allah ka yaye musu, Allah ka ce Allah ya yaye musu, tunda kai bata zo kanka ba. Sannan kuma Allah ka yaye mana ni da iyalaina da sauran bayinka ya Ubangiji. Wannan kayi addu'a shamila. Kuma ita addu'a in an yi ta, ana so a yi kamun kafa a bi ta gidan manzon Allah, ai wa annabi salati. Wani ya zo masallacin Annabi ya yi addu'a, ya shafa, ya yi ta roƙo, annabi ya ce kai, in ka yi addu'a ka yi wa annabinka salati, sannan sai ka roƙa Allah sai baka. Wani kuma sai ya shigo masallaci sai ya yi sallah, ya daga hannu ya yi addu'a, ya haɗa da salatin annabi. Annabi na kallonsa sai ce roƙi Allah ya baka, domin ka haɗa da salatin manzon Allah. To duk abin da ake ana fakewa, ana kama kafa da wanda ya isa a kama kafa da shi. Ko wajen wani ka je yanzu, ina da masinja, ina da PA, ina da sakatare, ina da advisors, ina da wane ne, ina da wane ne, sai ka kama kafa da su kafin ka gan shi. To Allah yana son ka kama kafa da sunansa mai albarka, sannan ka biyo ta gidan manzon Allah. In ka biyo ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala zai amsa maka. Yan uwa musulmi, mai ta istighfari. An istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Me wata istighfari? In gona ce kake so ta yi kyau, yabanya kyau, istighfari. Ruwa ne muke so na sama ya sauka, istighfari. Dam dam ɗin ruwa kada ya kafe, istighfari. Haihuwa muke so ‘ya'ya masu albarka, istighfari. Dukiya muke so mai albarka, istighfari. To lokaci yayi, yan uwa musulmi, malamai suna ta tafiya suna barin masu karatu, inda duk wani malami ya rasu ya tafi da karatunsa, halifar bai kai kamarsa ba. Masu arziki suna ta tafiya suna barin masu kuɗi. Ga mai kuɗi amma ba arziki, ga wancan mai arziki amma ba kuɗin da yawa. Masu mulki suna ta tafiya suna barin masu sarauta. Mai mulki ya tafi da mulkinsa, saraki sai sarautar, amma babu mulkin. Saboda haka masu tsoron Allah, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da mabiyansu suna ta tafiya ana tabarin masu karatu. To yan uwa musulmi, mai ta istighfari, haɗa da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai ba bala'i ga musulmi. Mu duba Ka'aba yadda muke kallo a talabijin, ana cin dunduniyar yan uwa, ɗan yatsa da taɓa dunduniya, ba mace ba namiji, ba ka sha'awa ba ta sha'awa, ana labbaika Allahumma labbaika, astaghfirullah. Yau filin cikin Ka'aba ba kowa. In ka buɗe talabijin zaga mutum 10 ne ko 20. Kai ka san akwai wani sirri na Ubangiji da yake cewa ku yi haji kafin a hana, ko ku yi haji kafin a raba tsakaninku da ɗakin. Wataƙila wannan somu somu ne, wata rana ma ba za a je ba, kafin wannan mutumin Habasha ya fito ya zo ya rusa Ka'abar gaba ɗayanta ba, ya ɗebi duwatsun ya watsa cikin kogin Jidda. In hajjin ce ma an daina. To wannan akwai alama, amma duk Allah malamai su yi ƙoƙari su bincika mana. Akwai masana Allah suna nan a zaure, su bincika. Ba magana ɗan boko ba ne wannan, ba magana ɗan boko ba ne. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya ƙara wa masallacin Annabi daraja da ɗaukaka. Allah ya ƙara wa ɗakin Allah mai alfarma nan Maka daraja da ɗaukaka.
Allah ka gaggauta yayi mana wannan. Allah mun tuba. Allah ka kiyaye mana, ka kiyaye mana iyakokin ƙasar mu, ka kiyaye mana al'ummar mu, ka kiyaye mana sharrin miyagun maƙotan mu, ka sa mu gama lafiya. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.